أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة تؤمن بلقائك وترى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا كان أول يوم من رمضان هبت ريح من تحت العرش يقال لها مسيرة وتتحرك أوراق الأشجار للجنة، فيسمع من ذلك لم يسمع السامعون أحسن منه، فينتظرون الهور العين إلى ذلك فيقولون: اللهم اجعل لنا في هذا الشهر من عبادك أزواجا. فما من عبد صام رمضان إلا زوجه الله تعالى زوجة من تلك هور، وعلى كل هور منهن 70 هلة ليست على لون واحد، ولكل امرأة سرير من ياقوتة حمراء منسوج بالدور، وعلى كل سرير 70 فراشا و70 مائدة من ألوان الدام. هذا لمن صام رمضان سوى من عمل من الحسنة. Abdullahi bin Abbas ya ce idan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan farkon dare na Ramadan, ranar muka yi azumin mu na farko mumunai, to wata iska za ta taso daga can ƙarƙashin al'arshi ta taso gaba ɗaya. Idan ta taso ana kiranta sunanta musiratu, ita wannan iskar al musiratu. Ita wannan iskar idan ta taho za ta dinga bana mammotsa ganyayyakin bishiya na aljanna. Idan ta so ƙarshen aljanna za ta shiga aljanna. Aljanna akwai itatu, Allah na ce fihi ma fiyakiyatun wa nakal wa ruman, an itatuwa gashi nan wa fawakiha mimma yatudu a cikin aljanna. To na ganyayyakin za ta dinga mammotsa su, ta dinga mammotsa su. Ita wannan iskar da ƙarƙashin aljanna za ta so duk wata bishiyar cikin aljanna ta girgiza ta. To a wani lokacin da za a jiyar da mutum zai cewa bai taɓa jin an bai daɗi irin wannan ba, saboda girgiza ba irin kamar da iskar ku in an ana iska an ka shiga daji ko kana gona kaga ta babbala, ba irin wannan ba. Wannan iska ita kawai iska an yi ta ne kawai saboda rahama za ta ga sauka. To wannan to sai yawa shine sai hurul aini sai su duba zuwa wannan, suna duba suka cewa lalle wannan rahama take sauka ga iska tana abu nan, sai su ce ya Allah ka sanya mu a wannan wata na Ramadan. Tunda huɗu za su ga cewa duk shekara ana wannan abun, za su ce ya Allah ka sanya mu ɗin nan a wannan wata, ka sanya mu matan bayinka ne, ya zama Allah ka aura mana su. Ya Allah mu waɗannan mutane da kake ma wannan rahama, ma'ana in aka wannan rahama ta dinga zuwa duniya, to Allah mu ɗin nan ka sanya mu ne mu zama matan waɗancan da suke azumin, ya zama Allah kowanne daga cikin suka aura musu. To shine babu wani Abdullahi ya ce babu wani bawa da zai azumi Ramadan face Allah ya aura mai wasu daga cikin matan aljanna wanda suke addu'a nan. Yau Allah ya ce zai aura mai mata daga cikin waɗannan matan huɗu. Sannan kuma can aura maka ita, kowace ɗaya daga cikin da aura mana tana da tufafi guda 70. Kaje bacin mun je an ba mu. To idan ka je ita amarya ta kowace tana da kaya ɗaya ɗaya 70 wanda za a je su, wannan wanda za ta maka ado su ne, ba waɗanda suke aje ba cikin taska al'a, waɗannan za wannan guda 70 wanda za a fara maka ado da su. To sannan kuma kowace hurɗi ne guda ɗaya tana da gado, gadon da ya kutu ne, saboda haka ya kutu babu kamar sa. Shi ya kutu shine Allah ya ce ka annahu ya kutu wal majan su ya mata aljanna. Mu kuma cikin salatin mu na jawhara Allahumma salli wa sallim ala ainar rahmatir rabbaniyati wal yaqutatil mutaqi. Yaqutu na gaskiya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani yaqutu jabu ne na gaskiya a fada Allah shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan gadan na yaqutu ne, yaqutu kuma ja wanda aka yi saƙa shi da dur. Sannan kowane gado daga cikin wannan mata, kowane gado akwai shimfiɗa guda 70. Idan ta shimfiɗa maka wannan 70, ta sa kaya guda ɗaya kamar da sai ka hau gadon. Sannan kuma ma'ana kwanciya ta biyu ma sai ta shimfiɗa maka, ma'ana za ta tanka shimfiɗa maka. In ta shimfiɗa kawo sai ta sauke wannan, ta sa kaya, ta ƙara shimfiɗa. Dama kaya 70 ne, shimfiɗa ma 70 ne, ba irin matan nan duniya ba. To yanzu aka ce matan duniya musu irin wannan, ai ba ƙarar kuɗi za ka kashe ba. To wannan na Allah ne, na kun fai kuni ne, ba irin na duniya ba ne. Sannan bacin ka gama, idan za ka ci abinci ba, to sannan kuma bacin ka gama, sannan kuma akwai ma'ida ita ma guda 70, wani kabaki na abinci, akwai nau'ika na abinci daban-daban, akwai nau'ika na nau'i na ma'ana na ganyayyaki daban-daban. To ma'ana idan ta sa maka ma'ida ɗaya ka ci abincin ƙoshi, sai ta shimfiɗa maka shimfiɗa ɗaya, ta sa kaya ɗaya. Idan ka so haka haka za ta ga ma'ana ma'ida kabaki guda 70, shimfiɗa 70, kayanta guda 70. Allah kaɗai sai za ta dinga tasrifi da su. Kaga ka auna da hankali ka ce to ai mutum ma zai ƙoshi, kila za ta iya cewa ko loma ɗaya za ka yi, Allahu alam. Wannan sai mun je za mu gani. Allah ya sa duk musulmi wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allah ya yarda ya aura mai Allah ɗaya daga cikin matan nan, sannan kuma Allah ya sa da shi za a ci wannan abincin, sannan kuma Allah ya sa da shi za a aura albarkar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana daga cikin nau'ika na abincin, wannan ma'ida ɗin guda 70 tana da nau'i nau'i daban-daban daban. Wannan ba kowa aka tara ba sai wanda ya azumin Ramadan. Sai dai wanda ya azumin Ramadan bai aiki mai kyau ba, shine ba zai ci wannan abincin ba, ba zai hau wannan gadon ba, sannan kuma ba zai ga wannan launin kaya masu kyau ba, ba zai ji wannan ƙanshin tare ba. Ai ba za a rasa ƙanshin tare ba, duk da ba kawo tare ba. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala hikayatu an rabbi ta'ala kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajazi bi li'anna sawma sirrun laysa fihi amalun yushahidu lahu bi khilafi sa'ir dati wa li'annahu sirrun la yarahu ahadun illa Allah ta'ala. Wa lizaru ya annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza kana yawmul qiyamati yaji'u qaumun lahum ajnihatun ka ajnihati at-tayri fayadiruna biha ala hidanil jannati fayaqulu lahum khazin jannati man antum fayaquluna nahnu min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fayaquluna hal ra'aytum al-hisab fayaquluna la thumma yaqulu thaniyan hal ra'aytum as-sirat fayaquluna la thumma yaqulu bima wajadtum hadhihi darajati fayaquluna abadana Allah ta'ala sirran fi dar ad-dunya wa adkhalna al-jannata sirran fi dar al-akhirah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wani ɗan adam, dukkan wani aikin ɗan adam nashi ne. Idan kai sadaka taka ce, idan ka ce da wani abinci naka ne, idan ka ba da kyauta taka ce, duk wani aiki da zaka yi naka ne, sallah amma azumi nashi ne. Illa sau sai dai azumi kadai. Shine Allah ya ce fa innahu li, cewa azumi nawa ne kuma ni zan ba da sakamakon shi. Allah ta ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa azumi nashi da shi zai ba da sakamako. Domin shi azumi sirri ne wanda a cikinsa sirri ne wanda shi ba aiki ba ne wanda mutane suka gani. Yanzu aiki da aka kai nafila mutane suka sana kana nafila, idan kai sallah za a ga mutane su gani. Duk wani abu da zaka yi in ka ce zaka aikata in to shi azumi ya samu wannan saban haka, domin shi sirri ne wanda yake na biya Allah ne, ba wanda ya sai gashi sai Allah ta'ala. Domin zaka iya boyewa in kana azumi wanda yake ba na Ramadan ba, ka ci abinci ka ci kana azumi ba mai cakala. Idan Ramadan ne mutum mai tsoron Allah zai iya ɓoye a daki ya ce koshe sha ruwa, tunda ai akwai mata zaka cewa ba su azumi amma ba ka iya ganewa, saboda to za su shiga amma kai ba ka taɓa ganewa ba, ba kowane gida yake haka. To saboda mutum zai iya cin abinci, to saboda Allah kaɗai zai iya kai kana yi ko ba ka yi. Saboda shine malaki cewa sirri ne wanda ba wanda ya san shi Allah subhanahu wataala, shi kaɗai zai iya ganewa cewa wane yana zuwa nabi, amma ba wanda ya sai gane inda ba ka gane mutum ba. Saboda haka haka abin yake. Za mu tsaya a nan sai a darasi daga za mu ci gaba inda muka tsaya. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu iko muka zauna a wannan waje don faɗi fallan Ramadan. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda za su samu arzikin da zaka saukar da ma'ana falala da zaka zuba a watan Ramadan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda da mu ka samu daga cikin bayanka da du.
Allah ka sa haske yadda a gaban mu, Allah ka sa haske yadda a bayan mu, Allah ka sa haske yadda a daman mu, Allah ka sa haske yadda a hagun mu, Allah ka sa haske yadda a saman mu, Allah ka sa haske yadda a ƙasan mu, Allah ka sa haske yadda ya mamaye ba a ganin sai da yadda ka. Allah ka sa mu daga cikin bayanka wanda za su yi miliyoyin istighfar da salati da halala da kuma yawan saukokin alƙur'ani a cikin wannan watan, albarkacin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi cikin watan Ramadan. Allah ka yi namu, alhamdulillah, alhamdulillah.